Ga kanan labaran da muke tafa da su. 'Yan ta'adda sun tashi sama da ƙauyuka 20 a gabashin Sokoto ta arewacin Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta harin asibiti a Sudan ta Kudu da ganganci. Sannan ƙungiyar Hamas ta ce babu wani alfanu a tattaunawar tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Aƙalla mazauna ƙauyuka sama da 20 ne ake fargabar sun gudu daga garuruwansu da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya sakamakon har-haren 'yan bindiga a yankin Gatawa da ke karɓar hukumar Sabon Birni. Wannan na nuna yadda ayyukan ta'addanci ke ƙaruwa, musamman a arewacin ƙasar. Majalisar Zartaswar Najeriya ta amince da wata sabuwar doka irin da ta farko da za ta tilasta amfani da kayayyaki da fasahohin cikin gida maimakon shigo da su daga ƙasashen ƙetare. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan, yana mai cewa a yanzu haka ana jiran shugaban ƙasa ya sanya wa dokar hannu, inda za ta fara aiki nan take. Gwari-gwari dai abin da sabuwar dokar ke nufi shine haramta shigo da duk wani abu da za a iya samar da shi a cikin gida komai kankantarsa, tare da karfafawa masu samar da shi a cikin gida gwiwa. Sai dai kuma ana ganin tabbatar dokar zai yi wahala, la'akari da yadda samar da kayayyakin yake da karanci a ƙasar. To gamayyar jam'iyyun adawa a Ivory Coast sun buƙaci a sake bibiyar dokar zaɓe tare da yi mata kwaskwarima yayin da ake shirye-shiryen shiga babban zaɓen ƙasar a ranar 25 ga watan Oktoba mai zuwa. A cikin dokokin da 'yan adawa ke son a ƙarfafa har da kafe takardar sakamakon zaɓen kowace mazaɓa a rumfunan zaɓe kafin a kai ga tattara na jihohi zuwa na ƙasar wato baki ɗaya. Haka kuma gamayyar jam'iyyun adawar sun buƙaci a shirya tattaunawa kan zaɓen a ƙasa baki ɗaya da dukkanin masu ruwa da tsaki, yayin da suka caccaki hukumar shirya zaɓen da zarginta da zama 'yar amshin shatar gwamnati mai ci. Ana sanya ran waɗannan ne batutuwan da gamayyar jam'iyyun adawar za su tattauna a babban taron su wanda zai wato zai gudana a ranar 31 ga watan da muke ciki na Mayu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kakkausar suka kan harin da aka kai a asibitin ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa a Sudan ta Kudu, tana mai kwatanta shi da ganganci. Da cikin wata doguwar sanarwa da ofishin kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, ya ce harin kai tsaye aikata laifin yaƙi ne wanda ba shakka ba za ta lamunta ba. Harin da ya sauka cikin babban asibitin da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ya kashe mutane bakwai tare da jikkata wasu sama da 20. Har yanzu dai babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, wanda ke zuwa lokacin da rikici ke ƙara tsananta tsakanin dakarun gwamnati da kuma mayaƙan da ake zargin suna samun goyon bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. Sabon shugaban Gabon Brice Oligui Nguema ya ƙaddamar da majalisar zartaswa, ciki har da mataimakansa guda biyu, kwanaki bayan shan rantsuwar kama aiki. Bayanai sun ce naɗin majalisar zartaswar na zuwa ne bayan rushe tsohuwar majalisar zartaswa ƙarƙashin Prime Minister Raymond Ndong Sima. Shugaban ya sanar da sunayen Sarafin Manduga da kuma Alexander Bando Chambire a matsayin wato mataimakansa. Manduga, wanda ya riƙe muƙamin minista ƙarƙashin gwamnatin Ali Bongo, zai taimaka wa sabon shugaban kan harkokin ƙetare, yayin da zai riƙe muƙamin shugaba kai tsaye duk lokacin da shugaban baya ƙasar, yayin da shi kuma Sima zai riƙa kula da ayyukan cikin gida da kuma tsara harkokin gwamnati da tabbatar da dokokin da aka gindaya. A nan kuma ƙungiyar Hamas ta ce babu wani alfanu a ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila. Wannan sanarwa na matsayin mayar da martani kan matakin faɗaɗa yaƙi da Isra'ila ta ɗauka a Gaza. Hamas ta ce tuntuni Isra'ila ta karkata yaƙin zuwa na yunwa, la'akari da yadda ta yanke duk wasu hanyoyin kayan agaji, musamman abinci da ke shiga zirin Gaza, a matsayin wani matsin lamba ga Hamas don ta saki Yahudawan da take riƙe da su. A cewar Basim Na'im, babban jami'in ƙungiyar ta Hamas, babu wani dalili na ci gaba da tattaunawar matuƙar Isra'ila bata janye hannun shigar da kayan agaji Gaza ba. Bayan da Isra'ila ta rufe duk wasu hanyoyin shigar kayan agaji, musamman abinci, zuwa Gaza, ta shirya baiwa wani kamfani ɗaya tilo mai zaman kansa damar yin hakan. A cewar ta shine kaɗai zai tabbatar mata da cewa Hamas ba ta samun taimako daga waje. To rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da hari kan babban filin sauka da tashin jiragen sama na Sana'a a Yemen da kuma manyan tashoshin lantarki. Harin da ke zuwa matsayin ramuwar gayya kan makamancin sa da mayaƙan Houthi suka kai kan filin jirgin saman na Ben Gurion ya zama wato ya ƙara zafafa wutar rikicin da ke ruruwa tsakanin ɓangarorin biyu. Hare-haren makamai masu linzami guda huɗu da suka sauka a Sana'a na zuwa ne bayan gargaɗin fararen hula da su bar wajen da Isra'ila ta yi cikin daren jiya.
Kafin wannan harin ma sai da Isra'ila ta ƙaddamar da makamancinsa a filin jirgin saman Hudaida da ke Yemen ɗin. Da fatan ana jin daɗin yadda labaran har ma da rahotanni ke tafiya daga nan sashen Hausa na RFI. Tuma da layin zamu je ga Umar Sani wanda ya shigo da wato labaran tattalin arziki da kasuwanci.
Turukayya Abba Kabar, sannu da ƙoƙari.
Barkanka.
To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa jiya Litinin cewa tana buƙatar aƙalla miliyan 160 na dala cikin gaggawa domin tallafawa mutum sama da miliyan 2 da suka hada da yara ƙanana 600,000 da kayan agaji irin su abinci daga kayan kula da lafiya da sauransu ga al'ummomi a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe, arewacin Najeriya. Kisan wannan yankin sama da shekaru 15 shafi yana fuskantar rikicin 'yan Boko Haram, wanda kuma haka ya yi sanadiyar aƙalla mutum 40,000. To, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da lafta harajin kaso 100% sosai mako kan fina-finan da ake shiryawa a wajen Amurka. Kisan shi Trump wato babu wani abu da ya tsira daga wannan harajin nasa.
Ai sarkin haraji ne, ya ce kalmar da ta fi masa daɗi kenan a cikin dictionary ƙamus kenan ba.
Sosai makwa. To, ya ce zai lafta harajin kashi 100% kan duk wasu fina-finan da ake shirya su a wajen Amurka. Tuni dai wannan matakin ya haifar da fargaba a masana'antar shirya fina-finan ta Hollywood, wadda tuni ta kama hanyar durƙushewa. To, matakin da zai shafi mutum sama da miliyan 2 da ke amfana da harkar fina-finan. Kuma Hollywood daman tuni take fuskantar gagarumar hamayya daga wasu masu shirya fina-finan a ƙasashen Thailand da Afirka ta Kudu da kuma Hungary. To, wani bincike da ƙwararru suka yi ya bayyana cewa ƙirƙirarriyar fasaha ta IA yawa sosai makwa, intelligence artificial kenan, ka iya taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin duniya da maki 15%, yayin da kashi 4.9 kuma zai shafi nahiyar Afirka. Binciken wanda wata ƙungiya PwC ta gudanar ya bayyana hasashen cewa Afirka za ta samu zunzurutun kuɗaɗe da suka kai aƙalla biliyan wato miliyan biliyan 150 na dala a wannan shekarar ta 2025 gabanin harajin da Trump ya lafta sosai mako ya lafta. To, kin ga wannan hasashen kenan zai iya sauyawa gani yadda harajin Trump yake ci gaba da yi wa harkar kasuwanci wato illa. To, Bankin Duniya kuma na ya baiwa Burkina Faso tallafin dala miliyan 216, kwatankwacin biliyan 125 na sefa, domin inganta hanyoyin ƙasar. Shirin wanda ya shafi inganta jiragen ƙasa wato da kuma hanyoyin ƙasa na motoci, ana an gudanar da shi ne da nufin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Burkina Faso da Ivory Coast da kuma Mali.
Ƙasashen da suke makwabtanta ba. To, muna fatan a yi amfani da kuɗaɗen yadda ya dace. An gaishe ka, Umar Sani. To madalla, yanzu kuma labaran za su dora. Matsalar yunwa na daɗa kamari a sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Borno a sakamakon katse hanyoyin samun kuɗaɗe da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi domin ciyar da waɗannan jama'a. Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Harkokin jin kai sun shiga mawuyacin hali a jihar Borno saboda samun raguwar tallafi da raguwar ayyukan hukumomi da cibiyoyin jin kai na ƙasashen waje da kuma na cikin gida. Yanzu haka dai ofishin kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UN OCHA da hukumar samar da abinci ta duniya wato WFP su rage tallafin da suke baiwa 'yan gudun hijira, wadda hakan ke barin 'yan gudun hijiran cikin mawuyacin hali na samun abinci da abubuwan bukatu na yau da kullum. A sansanin 'yan gudun hijira wadda ba na gwamnati ba a Maiduguri, mazauna sun kwashe watanni ba tare da samun tallafin abinci ba, suna dogaro da yin bara ko kuma tallafi da suke samu daga bayan Allah da ke da hannu da shuni da kuma tallafi daga hukumar ba da agajin gaggawa wato NEMA. Ga abin da wasu daga cikin 'yan gudun hijiran ke cewa kan halin da suke ciki.
Sunana Habibatu Suleiman. Wallahi mun tsinci kanmu cikin wani yanayi, sabida zaka kwana ka wani baka ci ba, yaron ka bai ci ba. Akan kai ya dame ka da kuka, zaka ɗora ruwan zafi ka tafasa ka ce yi shiru, zaka yi abinci. Har yaro bacci ya ɗauke shi. A misali kuma zaka samu tafiya ta wurin awa 7.
Zaka je ka nemo abin da ka kawo ka tafasa ma yaranka sun ka ci.
Gaskiya mun shiga wani hali na kakani kaye. Da ya kai ya kawo, gaskiya halin da muka shiga na kuncin rayuwa yana da yawa, domin an waye gari abincin da zaka saka a cikin bakin ka gagara. An yi waye gari mutum ya je fita ya je nemo abincin da zai zo ce da gidansa bai samu. Sannan an waye gari mutum shi da ɗora ruwan zafi akan tukunya biya yaransa su ba bata ya yi bacci, domin yana ganin an hura wuta yana jira abinci, bacci ya ɗauke shi a garin Allah Ubangiji waye ba tare da ya ci komai a cikinsa ba.
Masu ayyukan jin kai a shiyar arewa maso gabashin Najeriya na bayyana damuwa kan wannan hali da ake ciki, inda suka nemi gwamnatoci da masu hannu da shuni da su ɗauki matakin cike gurbin abin da aka rasa na tallafi don rage wa 'yan gudun hijiran halin da suke ciki. Malam Abubakar Muhammad wani mai aikin jin kai ne a sansanin 'yan gudun hijira a nan Maiduguri.
'Yan gudun hijira wanda suke zaune a cikin IDP camp ko wanda suke zaune a gefen IDP camp suna fuskantar ƙalubale na rashin samun abinci. Abinci da ake basu yanzu baya isan su. So muna kira ne da gwamnati da ta fito ta tallafa wa mutane a madadin rage wanda WFP da ƙungiyar OCHA suka yi. In son samu ne, gwamnati ta fito ta mana wani abu a kai.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar hare-hare daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP, abin da ke haifar da karuwar mutane da ke tserewa suna zama 'yan gudun hijira. A cewar masana da masharanta kamar Malam Abubakar Ladan, sai dole an magance matsalolin da ke haifar da 'yan gudun hijira tare da mayar 'yan gudun hijiran garuruwansu tare da samun musu da ayyukan yi kafin a iya magance matsalolin da suke ciki.
Gwamnati ta tabbatar da tsaro tukunna, in ta tabbatar da tsaro sannan sai ta taimaka musu da ayyukan yi. Yanzu fa kowa ba wai so yake kowa a lokaci lokaci a dinga zuwa ana san masa shinkafa da wani kwalbar man gyada da sauransu. A'a, a bashi aikin yi da zai sayi shinkafarsa da kansa da man gyaɗansa da kansa da kayan miyarsa, sannan kuma sai a bashi tallafin da zai yi noma.
Ƙoƙari ji daga ɓangaren hukumomi domin jin matakan da suke ɗauka ya cucura. To sai dai a baya hukumomi sun ce suna bakin ƙoƙarin su na tabbatar da zaman lafiya tare da mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu domin komawa noma da sauran sana'o'insu domin dogaro da kansu maimakon zama suna jiran tallafin abinci. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Wannan rana shirin Rayuwata zai yi duba ne akan yadda a Najeriya rashin abinci mai gina jiki ya zama babbar barazana ga lafiyar yara. Inda rahoton asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da wasu suka kiyasta cewa fiye da yara miliyan 10 ke fama da tamowa, wato cutar yunwa. Kuma kusan yara miliyan 2 suna fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki a kowace shekara. Wannan matsala ta fi tsananta a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yammacin Najeriya, inda talauci da rikice-rikice da ƙarancin abinci da kuma tsarin kula da lafiya mai rauni suka haddasa ta. Ba iya yaran ba, har ma iyaye mata na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, musamman a yankunan karkara. Duk da su na karkara suna da ganyayyaki da ke gina jiki, amma rashin sanin yadda za a sarrafa su na taka rawa. Halin da yara ke ciki na taɓa walwalar iyaye, don haka ƙungiyoyin agaji da na ci gaban al'umma da hukumomi suka ɗauki nauyin koyar da mata yadda za su riƙa haɗa abincin yara mai gina jiki. Bakinmu a wannan rana sun haɗar da Rashida Sajo Uwa da kuma Mata Mande Abu, masu aiki da ƙungiyar agaji ta RCRC da ke jihar Adamawa da ke Najeriya. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu na Yola, Ahmad Alhassan.
Rayuwata.
Ita dai tamowar ta zamo tamkar wata annoba da ke ruruwa cikin al'umma, wanda a wani lokaci har sai ta kai an rasa inda za a kwantar da yaran da ke fama da ita. In ji wata ma'aikaciyar jinya da ke a babban asibitin Mubi.
Tsohon gurinmu a da gurin can ai ƙarami, domin mukan iya samun wata rana marasa lafiyan sukan iya zuwa sosai har ya kai gama ba gurin da za a kwantar da mara lafiya, sai mu shimfiɗa taburma, wata nan ma mu ce wannan taburma ɗaya, taburma biyu, taburma uku.
Ganin yadda wannan matsala ke ƙoƙarin ya shafe dubban yara daga fuskar ƙasa, ya sa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta horar da iyaye mata yadda za su ƙirƙiri abin sha na gargajiya wanda ake kira Tom Brown, kuma yake da sinadaran gina jiki. Koya iyaye mata suka ji da wannan hikima? Munirar Sani tana cewa.
Kai, gaskiya ya amfani da ni da yara na gaba ɗaya, ya mana amfani. Na farko dai an fara an zo an tara mu, an nuna mana yadda za mu yi amfani da shi.
Na kuma tattauna da Profesa Ya'uba Muhammad Sa'ad, likita kuma mataimakin shugaban babban asibiti na Mubi, domin jin alfanun wannan haɗi ga yara da ke fama da tamowa.
Tumburan haɗe-haɗen abinci ne wanda zai gina jiki. Akwai wannan, akwai wannan, akwai su gero, akwai su madara, akwai su abubuwa da yawa ake haɗawa, kuma yana taimakon yara sosai.
Ko baya ga wannan, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta gyara da kuma gina cibiyoyin lafiya a ƙauyen Muda da kuma cikin babban asibiti na Mubi domin ƙarfafa yaƙi da tamowa da sauran cututtuka.
Wanda malamar asibitin ta ce zai kawo ƙarshen rashin isasshen wajen kwantar da yara da suke fuskanta.
Don gaskiya zai taimake jama'a, domin in tun da can yana kasa, kaga nan akwai fili da yawa, zai iya ɗauke marasa lafiyan da yawa, kuma zai sa a samu cin gaba, so da kada yaro a bar shi a gida domin ba gado da za a kwantar da shi ya samu matsala sosai a gida ba. Da zaran an kawo nan, muna da capacity da za mu yi mu ɗauke su in Allah ya yarda.
Tunkarar matsalolin da ke da alaƙa da jinya cikin gaggawa abu ne da ya dace, ganin yadda a wani lokacin ke kawar da ɗan adam da gaggawa.
RFI.
Madalla, an gaida wakilinmu daga Yola, Ahmad Alhassan. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Rashida Sajo uwa.
Da ana karɓan garin wannan abubuwan shine dawa, masara, waken suya, gyaɗa. Ana jika shi ne, a wanke shi, a shanya shi a inuwa. Idan an shanya shi a inuwa, ana zuwa a nika, a soya shi. In bayan an soya shi, sai a nika shi. Wannan ilimin duka mun same shi ne ta gurin wannan program da aka fara yi. Amma a lokacin da muna da dawo, muna da wake, muna da komai, amma ba mu san za a iya sarrafa shi har ya dawo wannan garin, har a iya kuma a dama a bama yara ba. Gaskiya wannan yana taimakawa sosai, don a lokacin da ya taka kama ta tana abun nan 11.5, to da aka bata wannan garin na sati ɗaya ta koma 12. Kamin nan a ce an gama wannan program na wata ukun da ake ba ma mutane gari, kowane sati ana ba su garin, gaskiya yarinya na ta kai 14.5, don kaka ta fita daga wannan malnutrition kenan. To gaskiya wannan program yana taimakawa sosai. Ni karan kaina na giya ma wasu ma sun je sun yi amfani da shi, wanda ma ba a nan suke ba, kuma sun ya taimake su sosai.
Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Mata Mande Abbo, guda daga cikin masu aiki da ƙungiyar agaji ta ICRC da ke Yola a Najeriya.
Sunana Martha Mandi Agbo, ina aiki tare da ƙungiyar agaji ICRC. Wato activity da muke yi shine ana kiran shi Tom Brown. Tom Brown kuma shine ire-ire abincin da ake ba ma yara kanana daga wata 6 zuwa shekara 5, ƙananan yara da suke da wannan cutan tamuwa. Lallai ba wai cutan tamuwa wanda ya yi tsanani ba, amma tsaka-tsakiya. Ana kula da yaran nan, ana ba su abincin nan domin ya gyara musu lafiyan jikinsu, kuma su samu su ballaga tsakanin yara ƙananan da suke cikin al'umma. To, ire-iren abincin da muke, abubuwan da muke hada wannan Tom Brown da shi shine muna da waken suya, muna da dawa, muna da masara, muna da gero, muna da gyada. Kuma za mu iya mu haɗa shi da kowane irin ire-iren abubuwan da muke da shi, kamar irin su alkama. Muna da alkama, za mu iya mu haɗa da alkama da ko kuwa da duk abubuwan da dai muke da shi a cikin al'ummanmu. To, na farko, ya za mu iya mu sarrafa wannan kunun? Na ɗaya, za mu ɗauko wannan su duk kayayyakinmu da muka lissafa, za mu jika su a cikin ruwa. A jika su kamar mintuna 30 ko kuwa awa ɗaya. In an jika su, sai a wanke, a tatse ruwan, sai a shanya shi a rana, a inuwa, ba a rana ba. In an shanya a inuwa, sai in ya bushe, zai iya ɗaukan kamar kwana 2, 3 haka domin ya samu ya bushe mai kyau. In ya bushe, sai a soya shi sama-sama, kar ya ƙone kuma kar ya yi ɗanye. In an soya shi, sai a haɗa duka wannan kayayyakin da aka sossoya. In an haɗa su, sai a kai injin a nika shi. In an nika, sai a sarrafa shi, sai zama gari. To, wancan garin shine muke kiran shi Tom Brown. Bayan haka, yanda ya muke sarrafawa wannan Tom Brown kamun yaro ya sha? Na ɗaya, za mu ɗauko wannan garin namu, misali a ɗauko kofi ɗaya, sai mu ɗauko wannan ruwa kofi 2, sai mu ɗora akan wuta. Ɗauki wani kofi ɗaya kuma, sai mu dama wannan garin da muka ɗeba. Mu dama, sai mu zuba a cikin tafasasshen ruwa, sai mu garwaya tsawon minti 30 ko awa ɗaya. In kununmu ya yi kauri, to kunun Tom Brown ya ɗau. Kai, lallai gaskiya matan nan suna ƙoƙari sosai, domin sun nuna mana ƙoƙarin bisa ga ayyukan da suke yi. Shi yasa aka gina musu wannan gurin nan. An zaɓi mata a cikin matayen da suke aiki nan, an zaɓe su guda biyar, zo suna sarrafa abun nan, suna kaiwa wasu garuruka, suna sayarwa, ana bayarwa mata ko cikin 'yan cikin garin masu samu su siya.
Mata Mande Abba kenan, guda daga cikin masu aiki da ƙungiyar agaji ta Najeriya.